Biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla a cikin shirin Mu Lura Mu Gane, wanda muka saba kawo muku shi a duk mako cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Tare da ɗan gwagwarmayan nan Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka. A yau ma dai ya yi taza da tsifa inda ya turo wasu bayanai da dama da suka ƙunshi juyin mulki a Jamhuriyar Nijar, ci gaba da kuma zagon ƙasan Turawa a Jamhuriyar Nijar. Kai dai kawai mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakken saƙon Muhammad Ataka zuwa ga al'ummar Jamhuriyar Nijar, ƙungiyar CNSP da kuma jagorancin Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani. Fatanmu dai Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya. Muhammad Ataka, gare ka.
To madalla jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa a wannan fili. Na farko, kamar wanda muka saba, godiya ga Ubangiji Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda ya ba mu isassun lumfashi ya nuna mana wannan safiya ta ranar Subdu, musamman 6 ga watan Afrilu a shekarar ta 2024. Jama'a masu sauraron Hausar Mu TV a Najeriya, Ayir Info Jarida Agadas da kuma Radio Sahara Agadas. Muhammad Ataka ya dawo. Nan da 'yan kwanaki 2 insha Allah za mu samun baki. Allah Ubangiji ka nuna mana ranar da muka ga wata. Allah Ubangiji kuma ya ba da lada ibadar da aka yi a dukkan faɗin duniya gabaki da al'umma musulmi. Jama'a, na dawo a wannan makon. Labarun suna da yawa. Na fidda shakka a wannan rana ta Subdu al'umma da dama sukan saurare ni su ji abin da Muhammad Ataka yake kumshe da shi a wannan mako. Labarun suna da yawa, sai ku gafarce ni. Amma ikan ana zan gutsuro kaɗan a cikinsu. Na farko, ku bar ni in isar da gaisuwa ta ta musamman da jinjina hannu zuwa ga General Abdurrahman Tchiani. Mon General, dubun gaisuwa da fatan alheri zuwa gare ka, saboda a cikin wannan makon ka tabo ɗaya daga cikin abin da al'umman Nijar suke ta kuka da shi a kwanakin nan, a kwanakin da suka wuce, ko a ce a lokacin da ka ɗauki mulki, cewar abin da aka yi ya sha bamban. Ta kaka za ka ɗauki mulki kuma ka yi amfani da dukkan tsofin waton maire da conseil régional da communaux na tsohon mulkin da ka juye. To amma ba su sani ba, kai kana nan kana kwance kana jiran lokaci yayi. Saboda na gaya ma jama'a, soji ba ɗan farar hula ba ne. Wallahi soji yana da tsinkaye. Soji yakan ɗauki lokaci, ya ɗauki lokaci, lokacin nan ne yake halba kartushin shi. Soji baya halba kartushi a lokacin banza, saboda kartushi kuɗi ne ake biya a saye shi. To shi ne Tchiani ya yi. A lokacin da muke cewa dan menene mon général har yanzu mutanen ga baka fidda su ba, yana nan yana kwance yana dibi a daidai lokaci, daidai ruwa daidai tsaki. Allahu Akbar. Mon général, merci beaucoup, mon général. Les Nigériens ont beaucoup attendu ce jour. Thank you. Thank you, Mr. President. All Nigerian people waiting for the day you do exactly what people ask you to do. Mon général, iri saabu. Nigérian kulu no ga batu. Waati fo no ni ga dissoudre conseil régional communaux, ni n'a te, iri saabu. Ta ni merta ta get, mon général. Fellas kel Niger ket natan shiga da na mai mo se jirwaze tankara tagagasan dissoudre fellas rom kana wara tun sinda kadin soji tana hanal hukum lantu conseiller tan wonnal hukum wan basum. Ku gafarce ni jama'a, ku gafarce ni. Kun san na yi retraite, amma na yi retraite inda ina Niger, amma Tchiani ya maido ni kamar ya maido ni sabo. CNSP sun tado ni ne, sun tado ni ne, sun maido ni kamar na zama sabo, saboda suna bisa hanya.
Wadda na yi mafarki tun ina Nijar ina aiki. Hanya ce wadda na yi mafarki duk sojin da ya yi kudeta a Nijar ya bi wannan hanya, amma ba su bi ta ba. Hanya ce wadda na yi fatar duk 'yan sibilkin da suka zo aka yi demokrasiya su bi, ba a bi ta ba. To madalla. Kenan kada a gama ababe. Idan aka yi juyin mulki, shine muke cema da turanci régime d'exception, régime militaire. Na faɗe shi a makon da ya wuce, na ce bai kamata ba muna cikin wannan mulki yanzu, mulkin soji ne. Y a pas de pardon. Ba mu cikin wannan mulkin farar hula a ce demokarasiya, soji ne. Soji kuma baya abin da zai takura ma ƙasa. Idan ka fito kana, ku gafarce ni da abin da zan faɗi. Ba na sai ina faɗin wasu kalmomi wanda ba sa, bai kamata ba. Idan ka fito kana shegantaka, bai kamata ba, soji zai ce ka tsaya. Saboda shi nike kamanar mulkin soji. Duk zaman da na yi a jamhuriyar Nijar, ni kullum ina tare da al'amarin soji. Saboda na lura da cewa Allah bai yi su ba don cutar ƙasa. Allah bai fore su ba don cutar ƙasa. Waɗanda suka zo suka yi juyin mulki sun ba da mulki a gaggauce, a gaggauce suka ba da mulki ga farar hula. Saboda me? Su ma ba laifinsu ba ne. Ba laifinsu ba ne, a lokacin na hankalinsu bai lura ba da cewa, ba su lura suka gane ba cewa wato turawa ke tura su, ku yi maza ku ba da mulki ga farar hula, ku yi maza ku ba da mulki ga farar hula, saboda shi dan farar hula nan da nan an ciyo kanshi. Shi dan farar hula nan da nan an cuce shi. Soji ba haka ba ne. Soji ba a cutar shi haka nan. Na faɗi kuma na ƙara na faɗi. Saboda shi ne nake so ma in ci gaba da cewa a kwanakin nan na yi kallon talabijin a jamhuriyar Mali, saboda mu da Mali da Burkina a yau ɗaya ne. Duk labarin Mali da Burkina ina kallon su. An tada ma bawan Allah Assimi Goïta, an tada mishi hankali. Saboda jam'iyyun siyasa na Mali suna nan sun tada ma Assimi Goïta hankali. Saboda me? A'a. Assimi Goïta ya yi gaugawa, ya faɗi lokacin da za a yi zaɓe. Ya fidda wa'adi, ya ce transition rana kaza za a yi zaɓe. Lokacin ya zo ba a yi zaɓe ba. Sai suka tashi suna déclaration, suna déclaration aka sa cikin kafofin watsa labarai na ƙasar Turai. To shine nake so in ce, mon général, Conseil de la sauvegarde de la patrie, membre 15 waɗanga, 'yan albarka 15 wanda wani ya kilga su, kun san, ku gafarce ni, kullum ina cewa 15. Wai ba fu 15, saboda wai shi bai cewa 15. Eh, mun yarda. Ku 15, kad ku yarda a yau ku huto free palo, ku ce ga ranar da za a yi zaɓe a jamhuriyar Niger. C'est une transition militaire, c'est un régime d'exception. Za a yi zaɓe a Niger. Radda Niger ta kwanta, hankali ya kwanta. Radda muka tabbatar da Niger tout est normal. Ba mu da terrorisme Niger. Muna da sécurité. Sojojinmu suna da makamai, drone, jiragen yaƙi. Sojojinmu sun contrôle kin Niger kaf gabaki ɗaya. Kuma sai mun tabbatar da cewa Niger, kuma sai mun tabbatar da cewa Niger ta zama Dubai. In Niger ta zama Dubai, lokacin in Niger ta zama Dubai, lokacin da za mu yi zaɓe. A wannan lokaci idan muka yi ƙoƙari muka ce za mu yi zaɓe, aka sa ɗan farar hula zai walakanta mu, saboda har yanzu Turawa ba su bar mu ba, suna bayan mu. Suna nan suna dibi ta wata hanya za su shigo mu. Donc mon général, ina magana ne a makamina na ɗan ƙasa, na ɗan ƙasa wanda ke nesa, mai ƙamnar ƙasarsa. Saboda zan faɗi kuma zan sake faɗi, ku gafarce ni. Waɗanda suka san ni sun san ni shekara 20 ba na magana. Amma a yau ina magana saboda gwamnatin Tchiani. Saboda gwamnatin Tchiani yana nan yana abin da ni na yi mafalki tun ina gida, har na zo ina mafalkinsa, ban same shi ba. Amma Tchiani yana nan yana bani shi daga nesa. Daga nesa ina saurare ɗaya, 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 yana ɗaukan matakai. To, wannan shine nake so in faɗi. Kad ku fidda ranar zaɓe demokrasi. Mece ce demokrasi? Demokrasi, wai mece ce demokrasi? Yanzu shekaran jiya, a makon jiya na muku magana bisa kan zaɓe da aka yi Senegal. Aka ce demokrasi ana so mun ma mu yi kamar Senegal.
Babu kama da su. Da Cani ya zo mulki ya kashe kuje, kun ji kuje ɗaya ya mutu, kun ji soji ɗaya ya yi balshe, a ce dai soji gashi ɗaya ya yi balshe, babu. Wannan bayan Allah da suka zo ba su kashe kowa ba, ba su ji ma kowa ba, kuma ƙasa ga ta alhamdulillah. Ku kun yi tsammani a cikin tarihin Nijar za a kori Faransa a Nijar? Allahu akbar, Allahu akbar. Ku diba ku gani abin da ake a jamhuriyar Nijar ya zama mamaki a duk ƙasashen Afirka. Ni ina da abokai a nan na ƙasashen gwarawa da yawa, suna mamaki, sai su ce, "Muhammad Ataka, kai ka fito Nijar, abin da ake Nijar yana ba mu shawa." Na ce musu no, na ce mun roƙon Allah muke, alkunutu muke. Na ce Nijar ba ma kwana, an ce mu matalauta ne a duniya, mu ne bayar ƙasa ta bayan duniya duka a duniya, a yau mu ake zance. To wannan bayan Allah ba banza ba. Senegal kun ce demokrasi, ina demokrasi, ina take? Shugaban ƙasa ya hau, muna murna mu, saboda muna tsammani zai zama pan-African, zai zama wato shugaban ƙasar Senegal wanda zai fidda Senegal a cikin masibar sai da yawo, a cikin masibar sefa. Amma me aka gani a shekaran jiya? Ai an yi wani kudeta a Senegal. A'a, a'a, an yi kudeta, ku fa gafarce ni, zan fa gaya muku wai me nike nufi da an yi kudeta. Usman Sonko, shugaban ƙasar sabo da aka sa, Usman Jom yake kuwa, ya sa hannu bisa kudiri, ya sa Usman Sonko premier minister. Ku gafarce ni. To ai demokrasi ake ko? Demokrasin Turawa suke ko? Ai kuma demokrasin da suke a Senegal ta ce wanda bai da rinjaye a majalisar dokokin Senegal bai kamata bai sa premier minister. Premier minister ya kamata ya fito wurin jam'iyyar da ke da rinjaye a majalisa, saboda majalisar Macky Sall tana nan. Majalisa tana nan. Amma Usman Sonko ya ce shine premier minister. Yo, ai na an takura. Wai ba dan ban kamar shi, ina kamar shi saboda na da shakka pan African ne. To amma sun taka doka. Ai komi kake ka yi shi a daidai ko? To mu muna da mulkin soji. Kada a takura mana, mu Cani gare mu. Ba mu cikin harkar demokrasi. Cani duk matakin da ya ɗauka a yau daidai ne. Tunda ba mu da kundin mulki, ba mu da constitution a yau, babu. Shi da nake son faɗi shama. Ana nema a takura mana gabas da yamma saboda wannan abin da bawan Allah Cani yake da CNSP. Ana so a takura mana. Kun ga shekaran jiya wai ministan ƙasar Faransa ta harkokin waje ta zo Najeriya. Wai ta kawo taimako, za a ba miliyoyi, za a ba sai yawo domin taimaka ma yawo. Kuma har ta ce ma gwamnatin Najeriya ai akwai wasu kuɗi da Sani Abacha ya ci, wannan kuɗin za mu huddo su, kuɗin nan akwai su, za a ba Najeriya su. Allahu akbar. Najeriya ai ba matalauciyar ƙasa ba ce. Ga matal don ku lura ku gane, jama'a mu lura mu gane. Faransa tana nan ta kowace hanya ta shigo ta Najeriya ko ta Benin domin ta takura mana. Shi ne nake so jama'a ku gane menene cewa za a ba Najeriya kuɗin da Sani Abacha ya ci. Astaghfirullah lazim. Wai Sani Abacha, kuɗin da Sani Abacha, Najeriya ta fi ƙarfin kuɗin da Sani Abacha ya ci. Ko nawa Sani Abacha ya ci? Allah na tuba. Najeriya ta fi ƙarfin hakan. To amma ina mamaki, tunda mu 'yan Nijar muna magana, 'yan Nijar na nesa da na kusa da cikin Nijar da ƙauye da waje suna magana, amma ban ji 'yan uwana 'yan Najeriya suna magana. Ku yi hankali, billahi lazi ku yi hankali. Faransa inda take babu kwanci hankali, mun kore su. Yanzu muna nan muna cikin hanyar korar waton babban su, uwarsu, wadda ta haife su, wadda ta ɗarme musu gindi, ita ce Amurka. Jama'a ku gafarce ni, abin ne sai a hankali, ko ba gaskiya Hausa ke cewa sai a hankali. Amma billahi lazi la ilaha illa huwa, duk wanda a yau yake buɗe baki yake gallaza ma wannan bayan Allah, billahi lazi Allah zai saka musu. Saboda abinda gwamnatin Cani ke yi, abinda Cani ke yi a yau, duk wanda ya ce zai gallaza masa, billahi lazi Allah zai saka masa. Saboda wannan bayan Allah da suka zo 15, Billahi lazi ba su zo ba don su ceci kansu, ba su zo ba don ya kasance su yi arziki, saboda duk arzikin da soji zai, duk satar da soji zai yi, satar ɗan farar fula, billahi lazi satar ɗan farar fula ya fi satar soji. Soji idan ya yi sata kaɗanci, amma shi ɗan farar fula bala'i ne. Mu tashi mu kama ma bayan Allah nan saboda ƙasarmu ta samu kwanciyar hankali. Abin da suke nan suna yi, mu kama musu. Kuma na gode ma Allah Ubangiji Maɗin Sarki, wanda a yau ina kallon talabijin da ko'ina malamai al'ummar Nijar mun sa Allah gaba, ana ta salloli, ana ta ci gaba da sama wannan bayan Allah albarka. Allah Ubangiji ya tufa ma Nijar asiri. Allah Ubangiji ya ba sojojinmu nasara. Muhammad Ataka ke sallama zuwa gare ku daga nan Amurka, sai makon gobe. Salamu alaikum.